Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 156. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. Da taimakon juna suka shirya, sun yi kyau tamkar kasace suka gudu. Ga wani sirrin ƙamshi mai ratsa zukata. Shi ya fara fita, ita kuma ta gyara ɗakin sannan ta bi bayansa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ta samu su Umma a falo suna breakfast har da Aminta da su Hajiya Basariya. Sai AA zaune a dining yana waya, Arke a kusa da shi yana shan abu a kofi shi ma. Ummu na daga tsaye. Zuwa Manal ta fara gaishe da su Ummu, sannan ta je ta rungume Ummu. Cike da shagwaɓa ta ce, "Ummu, yunwa cikina kamar an mun sata." Cike da kulawa Ummu ta shafa kanta tana murmushi. Yayin da Arke ke mata dariya, AA kam kallonta kawai yake yana wayarsa. Ummu da kanta ta haɗa mata abinci. Ta zauna tana ci, AA ya kammala wayar yana kallon ta yadda take cin abincin da sauri da sauri. Sai kuma ya ɗauke kansa ya maida ga Ummu. "Ummu, su shirya, gashi nan zuwa. Gashi babu cash a jikina na kuɗi, dole zan fita na samu." Arke ce masa ya nawa kake so? Faɗa masa ya shi kuma ya jefa masa key yana faɗin, "Za a samu a motata, ka duba." Murmushi AA yana faɗin, "Yawwa uncle, thank you." Arke ne dalla mai harara ya ce masa, "Munafiki. Ka dai nemi uncle ɗinka ba ni ba." Murmushi AA ya tashi ya fita, Manal da Ummu kuma suna musu dariya. Ko da AA ya ɗibi kuɗin a motar Arke, sashin Mami ya nufa. Ya samu sun kammala shiri, jira kawai suke. Ya gaishe su da girmamawa tare da godiyar ƙoƙarinsu, sannan ya ba su haƙuri na jinkirin da ya saka su. Ya ce kuma ga wanda zai kai su nan yana zuwa. Anti ya ba ma kuɗin ya ce ta ba su. Aiko suna ta godiya da sanya albarka tare da addu'ar zaman lafiya da iyalansu. A'a da addu'ar ta masa daɗi yana amsawa da amin, ya miƙe da tambayar ina Mami. Dan bata a falon. Shi ne anti babba ta ce masa tana ɗakin ta. Ɗan jim yayi na mamaki, sai kuma bai ce komai bai haura sama. A falo ya samu maman su Sahiba da Nuratu suna magana. Suna ganin shi suka shiru, shi ma kallo ɗaya musu ya wuce abinsa, ko gaishe da nanan bai ba. Cike da takaici ta bi shi da kallo. Dan ta fahimci ɗan iskan yaron nan fa ya daina gaishe ta yanzu. Nuratu kam tamkar mayya haka take kallon sa zuru. Wani irin son shi na ratsa mata zuciya da ƙashin ɓargonta. Ji take tamkar ta je ta rungume shi wallahi. Knocking ɗin ƙofar ɗakin Mami ya ɗanyi. Nan ta zabura daga tagumin da ta zuba, abin duniya ya ishe ta. Musamman maganar Sille da ke tsaye a ranta. Tana son ta ƙi bashi kuɗin nan, tana jin tsoron ya zo ya mata tonon silili gida cike da mutane. Ko bai ce komai ba wani ya gan shi ya shigo mata. A yi sai ma a yi mata zargin wani abin daban, balle gashi da siffar tantirai. Jin an ƙwanƙwasa ƙofar sai da gabanta ya faɗi. Sai ta dinga tunanin ko Sille ɗin ne ma. Yana ƙara ƙwanƙwasowa ta dirgo a gadon, jikinta har rawa yake yi, ta buɗe ƙofar. Sai suka ido biyu da Ajuwat. Wata irin ajiyar zuciya mai nauyi da ta bashi mamaki ya sauke. Sai kuma ta juya ta koma ciki. Bin bayan ta yi ajiyar zuciyar tana ta tsaya masa a rai. Ko da ya zauna a cikin sofa sai da ya sake kallonta. Sai Ramata ta fito masa sosai yau ɗin nan a idanuwansa. Gaishe ta ya cike da kulawa ta amsa sama-sama, sai ya ce mata, "Mami, ba ki da lafiya ne wai?" Shiru ta masa kusan minti 1 sannan ta ce masa, "Ƙalau nake, me ya kawo ka nan ɗakin?" Shiru ya yi ɗan yi jim sai kuma ya girgiza kai da faɗin, "Babu komai, kawai na zo gaishe ki ne da kuma yin sallama da baƙi da suka ce za su wuce." A nan sashin Umma kan bayan ficewar AA a bisa tsautsayi, Nawwara ta ɗauko naman kai da tema Arke farfesu don yana so. Kawai tana gamawa sai ta ɗauko tukunyar gabaki ɗaya ta fito da ita ta ajiye a dining ɗin tana faɗin, "Yau wato yayi naman kan naka yayi." Manal ce ta tsaya cak da cin abincin. Amida ke daga falo ma tana jin furucin Nuwaira sai da ta ɗan juyo ta kalle su. Dan tabbas ta san in dai hasashen su gaskiya ne. Kuma irin ɗaukar cikin ta Manal ta to akwai matsala. Dan ba ta shiri da naman kai da soyayyen ƙwai. Aiko tunanin nata bai kai ƙarshe ba.
Nawara na buɗe tukunyan nan ƙamshin naman nan ya bigi kan Manal. Dan an yi rashin sa'a ta inda take iskar ke kaɗawa. Ai da wani irin kalar sauri ta miƙe tana mai sakin spoon ɗin hannunta, jikinta har rawa yake yi. Wato tana so ta bar wajen. Duk kallon da suka yi, Ummu ta yi ƙoƙarin riƙo ta tana faɗin, "Subhanallahi baby, lafiya kuwa?" Kai Manal ke girgiza mata, idanuwanta sun wani kaɗa sun yi jajir lokaci guda. Ta buɗe baki za ta yi magana kawai sai amai. "Ya Arrahim," Ummu ta faɗa tana riƙo ta don neman zubewa take ƙasa. Din miƙewa su mama suka yi, su ma suna nufo dining ɗin. A mikon ta fuske tamkar bata san me ke faruwa ba. Sai dai zuciyar na kan Manal. Dan ta san yau kam za ta ɗanɗana kuɗarta. Dan in ba sa'a aka ci ba sai ta kwanaki tana jin ƙyanƙyamin abinci. Dan za ta tuna wannan ƙamshin naman ne. A farkon ciki da wahala kake gane mata dan bata wani laulayi ko ciwo da sauransu. Sai yawan bacci da shagwaɓa da neman rigima da buƙatar miji a kusa da ita matuƙa. Kamar da yanayin Manal. Amai ko wani zubar da kalar yawu duk ba ta yi. Sai dai duk randa ta ji ƙamshin naman kai ko soyayyen ƙwai babu zaman lafiya. Sai ta kwanaki tana fama. Sai ciki ya shiga wata 7 ɗin nan ne take fara ɗanɗana kuɗarta. Ba za ta sake lafiya ba kuma sai Allah ya raba su. Yanda Manal ke amai tamkar za ta zubo da kayan cikinta waje duk sai ta ba ma kowa tausayi. Ga kuka tana yi da faɗin, "Wayo Ummu, zan mutu." Sai wani ya sake yunƙurowa ta rirriƙe Ummu ɗin. Gabaki ɗaya hankalin Ummu ya tashi, ji take tamkar ta kuka. Shi kanshi Arke ɗin duk ya duburburce tamkar ba likita ba. Ƙamshin naman kan da ke shigar mata hanci yana hawar mata kai ya sa aman ya ƙi tsayawa. Su kuma kowa bai fahimci ƙamshin naman ne ba ta so ba. Kamar ya tsaya Ummu ta kama ta miƙar sai ya ƙara bugarta. Ai da sauri ta koma ta sake duƙewa. Sai lokacin ne Ammi da ke falon har yanzu bata taso ba ta ce ma Anti Sharifa matar Ankul Madibo, "Wannan nama ne ke sa ta aman nan. Idan ta daina jin ƙamshin za ta bari." Ai kuwa cikin jin haushi Gwaggo Khadija da ta ji Ammi ta fara mata faɗa. Murmushi kawai Ammi ta yi ta ce mata, "To a yi haƙuri Gwaggo." "Eh, kya ce fa haka. Da rashin tausayi yarinya nan na wahala, kin san me matsalar sai kike shiru saboda Allah Asiya. Sai ka ce wata 'yar fari? Auta ce fa. Kawacinki ya yawa Allah, sai ka ce wata bafulatana." Ammi dai murmushi kawai ta bata sake cewa komai ba. Ana kuwa ɗauke naman kan nan Manal ta daina jin ƙamshi, ta daina yunƙurin aman nan. Sai dai ta yi laushi ga baki ɗaya ta zube a jikin Ummu tana sauke wahalallen numfashi. Ga hawaye sun ƙi su tsaya. Daidai nan E'e ya shigo. Dangin mami na biye da shi za su yi wa Ummu sallama. Ganin sun taru waje ɗaya ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Lafiya ko?" Minu da ta yi kwale-kwale tamkar za ta yi kuka ta ce masa, "Yaya, anti ce take ta amai." Ya san Manal take ce ma anti. Gabansa ya faɗi ya bi ta gefe ya shigo inda Ummu take riƙe da ita tana hawaye da riƙe da ciki. Gabaki ɗaya idon E'e ya rufe. Ita ɗin kawai yake ganin cike da tashin hankalin da ya ganta a ciki. Gabansu ya zo ya tsuguna ita da Ummu ɗin. Fuskarsa na bayyanar da matsananciyar damuwa. Inti na gyara wajen da Manal ɗin ta ɓata. Ƙamshinsa kawai ta ji. Sai ta ɗago daga jikin Ummu da take shafa mata baya kamar yadda Arke ya ce mata. Nan ta kalle sa kuma ta sake fashewa da kuka ta ce masa, "Besti, ciki na." Gabaki ɗaya shi ma idanuwansa ya kaɗe ya riƙo mata hannunta. Sai kawai ta shige jikinsa ta ƙanƙame sa tana sakin sabon kuka. Ina shi wallahi ya ma manta da wani batun iyaye a wajen. Nan ya ƙanƙame ta idanuwansa na sake juyewa. Yadda take kukan cikin nata ya sa Arke faɗin, "Ajuwat, ɗauke ta mu je ciki, ina zuwa." Nan ya fita da sauri. E'e ɗin kuma ya miƙe ya ɗaga ta cak. Sama ya nufa da ita bedroom ɗin Umma. Kukan da take ne ke kyakketa masa zuciya. Ammi kawai ta girgiza kai a zuciyarta tana ayyanawa. In dai haka za a yi renon cikin nan kowa ma zai ji jiki a gidan nan kenan. Hajiya Basariya ce ta kalli Maman Yasira, Maman Yasira ta kalle ta. Gulma fal cikinsu da hassada ƙasa-ƙasa Maman Yasira ta ce, "Wannan fa da gani ciki ne." Sosai gaban Hajiya Basariya ya faɗi. Har ta ji ta gagara iya ce ma Maman Yasira komai.
Bayi ya wuce da ita da taimakon Umma suka ɗaure mata fuska da baki don bata ɓata jikinta ba. Kafin ya sake ɗauko ta suka dawo ɗakin ya sa ta a gadon. Yadda ta ƙi yadda ta bar jikinsa dole ya zauna a gadon shi ma tana a jikin nashi. A haka Arke ya shigo allura ya haɗa ya ba mu AA ya mata. Sai kuma ya haɗa wani ɗan madaidaicin drip da wasu allurai. Da yake ba tsoron allura take ba lafiya ƙalau aka yi ta. Shi ma ruwan AA ɗin ne ya saka mata hannu bayan ya ɗibi jinin da Arke ɗin ya buƙata. Duk dai tana lafa a jikinsa. A hankali ciwon cikin ya fara raguwa sai kuma jikinta ya fara saki sai bacci. AA dai na faman riƙon hannunta don kar ta tumɓuke ruwan. Arke kuma ya miƙe yana faɗin zai je asibiti ya dawo don a gwado jinin. Allah sarki. Ana gayo masu Abba suka taso suka fito. A karo na farko na tarihi yau Baba Sardauna da Abu da Baba har bedroom ɗin Umma sun shiga a dalilin Manal. Sai yanzu ne AA ya ji ɗan nauyi don gabaki ɗaya Manal ɗin a jikinsa take kwance. Oho, su Baba Sardauna babu ruwansu. Cike da kulawa da nuna damuwa suka yi mata addu'a. Mami ma dai dole ta fito jin gasu Baba Sardauna can a sashen Ummu ɗin. Tsoron kar Abba ya mata wata ƙullatar dole ta fito ta zo duba ta ɗin ita ma. Kamar an saita sai ga Arki ya dawo abinka da masu abu yana zuwa asibitin abin da ya dace yayi yayi. Yanda yake wani makirin murmushi ya sa Uncle Mahmud yin magana. Sai kawai Arke ya miƙa masa takardar hannunsa yana kashe ma AA da ke kallonsa shi ma ido ɗaya. Wow, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah to ya bada lafiya ya inganta mana. Uncle Mahmud ya faɗa bakinsa na washewa da fara'a. Kowa ya san son haihuwa a jinin Darma family take. Ya miƙa ma Baba Sardauna da ke kusa da shi result ɗin yana faɗin: "Baba, ƙaruwa ce muka samu ai. Allah ya bata lafiyar raino ya kuma raba lafiya." Lokaci ɗaya bakin kowa ya washe a cikin ɗakin. Duk da dama Ummu tana hasashen hakan daman a hankali ta kai duke ta sujjadar shukur. Haka ma Abba da ya kasa haƙuri. AA kam ƙasa ya da kansa idanunsa cike da ƙwalla. Ya zuba ma Manal ido yana jin wani abu mai sanyi na mamaye masa zuciya da jinin jiki. Shi ma sujudin shukur ɗin ya kamata ya yi. Sai dai tana jikinsa dole ne ya yi haƙuri. Su Ummu ma sai ambaton alhamdulillahi suke cike da farin ciki. Yayin da wani irin jiri ke ɗiban mami sai da ta dafe jikin bango. Hajiya Basari ya kam ji ta ga baki ɗaya duniyar na mata nauyi. A karo na farko ta yi da na sanin zuwanta Abuja. Inda ta san wannan mummunan labarin za ta ji a kunnenta a safiyar yau. Da tun jiya ta kama hanyar Kaduna. Takaicin da ta ƙunsa na kwana biyun nan ma sun wadatar. Yanda kowa ke nuna farin ciki kam ya matuƙar tsaya mata a ƙirjinta. Ta ƙara jinjina al'amarin Ammi. Uncle Hussein ne ya ce, "Lallai da a ce yaran nan ba su auri juna ba rabo ne zai kashe mutane da yawa a wannan gaɓar. Allah ya maka albarka Rafik, mun gode maka kaji, Allah mun gode maka." A take kowa ya shiga jinjina kansa. Dan tabbas wannan zancen na Uncle Hussein haka yake. Ashe rabo ne mai zafi a tattare da yaran a wannan karan. Shi yasa ma AA ɗin ya kusan auna barzahu. Gashi nan adadin kwanakin cikin daidai da kwanakin tare wasu babu ragi babu ƙari a rubuce. Allah sarki Ummu. AA ɗin da Manal ɗin ta haɗe duka ta rungume. AA ya sa hannu ya share ma Ummu hawaye yana girgiza mata kai. Yif! Ƙarar faɗuwar mami ta saka kowa juyawa inda take a firgice. A riƙe da jin ɗazu yana sane da halin da mami ke ciki ya saki wani ɓoyayyen murmushi. Sai kuma ya zabura kanta da faɗin "Subhanallah, Anti Kamila." Ummu ma miƙewa ta da sauri inda mamin take. Ai kuwa kowa mamakin duniya ya ishe shi da wannan faɗuwa. Sai dai babu wanda ya ce komai su Arke ɗin suka kama ta aka ɗora ta a saman gadon Ummu. Cikin sauri Arke ya fara duba ta. Sai kuma ya ɗauki wata allura a cikin kit ɗinsa ya haɗa da sauri da sauri ya mata yana faɗin: "Jininta ne ya hau sama sosai. A saka tawul a ruwan sanyi ku bani da sauri, jikinta ma akwai zafi mai tsanani." Cikin sauri kuwa aka kawo tawul ɗin. Ummu ta rafa mata a jiki na kusan minti 5 Arke ya ce a saka. Arke ya ce a sake bashi ƙarami. Aka janye wannan ɗin da wani irin zafi. Wanda aka kawo ɗin aka saka mata a goshi sai gashi tana sakin ajiyar zuciya a jejjere.
Baba Sardauna da abin duniya ya girme suka ce dama ba ta da lafiya ne? Allah sarki, ɗan uwa dai ɗan uwa ne. Anti Babba domin kare ‘yar uwarta sai ta yi saurin ba mu Baba Sardauna amsa da mami ba ta da lafiya. Dama da ƙyar ta iya fitowa ta ce mata tana ganin jiri. Ba dai don kowa ya gamsu ba suka yi shiru. Ramar da mami ta yi a bayyane take. Dan sai ma yanzu ne da take kwance kowa ya ƙara tabbatar da hakan. Nan dai aka shiga jajanta al'amarin ana mata addu'ar samun lafiya mai ɗorewa. Yaya da ya yi shiru kawai yana kallon mami. Zuciyarsa cike da nauyin abubuwa biyu. Farin cikin samun ƙaruwa da na halin da mami ke ciki. Dan ɗazun da masifa ta koro shi daga sashin nata. Bayan ta gama zazzaga masa masifar da bai san laifin da ya yi ba. An sake musu addu'ar samun lafiya ita da Manal ɗin kowa ya fice. A mamakin kowa kuma Abba ɗin ko taɓa mami bai ba. Ya dai jajanta kamar kowa. Da za su fita kuma ya bi su suka fice. Sai Ummu RKAA aka bari a ɗakin. Don RK ya ce mami ɗin na buƙatar iska. A Kaduna kam yaran Hajiya Yaya ba su san me ke faruwa ba. Sai da asuba ko ma mu ce gari ya waye. Sun saba ita ke tashin su sallar asuba. Amma yau sai su ne suka tashi da kansu. Hankalin Amra ya ƙi kwanciya tana idar da sallah ta ce, "Anti, ko lafiya yau mama bata tada mu sallah ba?" Nusaiba da ke kusa da ita ce ta kalle ta ta ce mata, "Yanzu nake son yin magana Amra, amma da kike leƙa ko ita ma makarar ta jiki da jini. Balle kin ga kwana biyun nan ba wani isasshen bacci take samu ba." Gai Amra ta jinjina tana miƙewa. Mintuna kaɗan sai ga ta da gudu har maganar ta ba ta fita sai kuma ta nuna hanyar waje. A zabure duk sauran 'yan uwan nata suka miƙe suka bi ta. Wani irin shak da tashin hankali su ma suka shiga da ganin Hajiya Yaya a ɗaure. Ga ɗakin yayi kace-kace alamar an sha bincike a cikinsa. A tare kuwa suka kanta suna kiranta kowa na fashewa da kuka. Sai dai ko da suka cire abin da ya ɗaure mata baki ba ta numfashi. Kuka suka saki na tashin hankali. Siyama da ke babba a cikinsu ce ta yi hankalin kiran Dadi yana ɗagawa ta sanya masa kuka da faɗin, "Dadi, wallahi ɓarayi sun shigo mana gida jiya da daddare. Sun ɗaura mamma gashi nan ba ta numfashi." Matuƙar bugawa ƙirjin Dadi yayi. Dama yau yake shirin su koma gida amma dai sai idan Allah ya kai mu gobe dama haka suka yi da ita. Cikin ruɗewa Dadi ya ce, "Ina Yazid ku kira shi. Ni ma insha Allahu ga nan tahowa." Da sauri ta ce masa, "Dadi, ka san ko mun kira yaya ba zuwa zai yi ba. Dadi mun shiga uku idan mama ta rasu ya za mu yi?" Kuka ya sarke ta. Tausayin yaran ne sosai ya ratsa shi. Cikin kwantar da murya ya ce, "Siyama ba za ta rasu ba insha Allahu. Ku kwantar da hankalinku bara na turo muku dakta. Insha Allahu nan da awa 2 ni ma zan iso. Idan kuma mun samu jirgi shi kenan ma. Ku yi mata addu'a ku dai. Kin ga ke ce babba sai kin natsu su ma sauran za su natsu, okay?" Kai ta jinjina kamar tana a gaban Dadi ɗin ta share hawayenta. Gabaki ɗaya Dadi shi ma ya rasa ina zai kama. Sai kawai ya kiran layin Ammi amma ba a ɗaga ba.
Kina fama da rashin filin wato ɗaukewar sha'awa? Ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu? Ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki? To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba.
Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da flosha. Shi flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun maganina har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199, ko kuma 07068558096, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.